To, alhamdulillah. Ni dai yau 'yar kallo ne a filin. A ko in ce 'yar kallo ce a filin. Zan ɗan gutsura ne sannan yayin da ita Malama Hawwa'u za ta daɗa buɗaɗa mana insha Allah subhanahu wa ta'ala. So, a satin da ko kuma in ce makon da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi me ake nufi da so da kuma abubuwan da gabatarwar da shi Malam Sheikh Alkama ya yi a littafinsa. So insha Allah yau za mu ɗora akan abin da ya shafi ire-iren so da muke da su, wanda already mun riga mun yi maganan shi so wani zogi ne wanda mai fisga, wanda yake fisgar zuciya zuwa ga abin da ake so ko abin da ake ƙauna. Sawa'un shi abin da ake so ɗin nan shi ɗan adam ne ko kuma wanda saɓanin haka, wanda ba ɗan adam ɗin ba. So insha Allah a yau za mu yi magana akan abin da ya shafi ire-iren so. Ire-iren so, muna da ire-iren so guda uku. Na farko muna da masoyin Allah da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na biyu kuma muna da masoyin 'ya'ya, sannan akwai masoyin iyaye. So duk wani abin da ka gan shi a duniya, abin da ya shafi so, duk wanda zai yi so to lallai yana da dalilin da yasa yake so ga wannan abin da yake so din. Sawa'un abin da kake so ɗin nan mace ce, a'a, sawa'un abin da kake so ɗin nan kayan kasuwancin ka ne, a'a, sawa'un abin da kake so wani abu ne na rayuwa wanda ɗan adam yake so ya mallake shi ko wani abu makamancin haka. To duk wanda ka gan shi dai ko a wani irin hali ne, to yana da dalilin da yasa yake son wannan abun, in ma dalili mai kyau ko kuma akasin haka. So shi soyayya saboda Allah da manzonsa, ka so Allah da manzo, wannan wajibi ne akan ɗan adam wanda Allah ya halicce shi ya kuma yi imani da Allah. To imaninsa fa ba zai taɓa cika ba har sai ya so wa, ya so Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya so manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin me? Duk wanda kaga ya siffantu da soyayya ta Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala ya kira shi ne wayannan duk mumini shine zaka gan shi yana tsananin so ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan hadisin manzo sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar mana da cewa ɗan adam imaninsa ba zai taɓa cika ba har sai ya so manzo sallallahu alaihi wa sallama fiye da yanda yake son wa, fiye da yanda yake son iyayensa, fiye da wanda yake son ƴaƴayensa, fiye da yanda yake son dukiyarsa, sannan fiye ma da yanda yake son shi karan kansa. To wannan idan mutum ya siffantu da wannan, ya samu wannan, to shine me ake siffanta shi da masoyin manzo sallallahu alaihi wasallama, ko kuma mu ce masoyin Allah subhanahu wataala, sannan kuma masoyin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda Allah subhanahu wataala da kansa ya alƙawarin sakamakon wannan bawan Allah in ya mutu akan wannan tafarki ne, sakamakonsa shine aljanna. A yayin da shi masoyin 'ya'ya zaka samu wani yanayin zuciya, tunda zuciya saƙo ne daga zuci, zaka samu wani zuciyarsa ta ta'allaka ne kawai da san abu guda ɗaya, wani kuma ta ta'allaka da san abu guda biyu, yayin da wani ɓangare yake yin rinjaye akan wani ɓangare ɗin. So ka sani duk lokacin da son ƴaƴayenka ya rinjayi son ka da manzo sallallahu alaihi wasallam, ko kuma mu ce ya rinjayi son ka da Allah da manzonsa, so ka sani akwai matsala. Shi yasa zaka ga wasu iyayen su da yawa suna miƙa me soyayyansu 100% akan me, akan ƴaƴayensu. Kuma sannan abin da za su samu, wannan farin cikin ƴaƴayen shine shi kuma farin cikin su, ko da kuwa wannan farin cikin ya tafi akan me, akan abin da ya kauce wa shari'a ne. A'a, ba hana ɗan adam son ƴaƴa ba. Hasali idan baka so ƴaƴanka ba, sai waye zai so ƴaƴanka? Yana da kyau son ƴaƴa, amma a wani level, amma a wani mataki? Shin akan turban da shari'a ta tsara maka ne, ko kuma a'a akan son zuciyanka? Wannan shi yake jawowa kiga ƴaƴa suna neman abu a gurin iyaye, a yayin da su iyayen ba za su iya hana su wa'innan ƴaƴan ne wannan abin da ƴaƴan suke so ba. Yayin da wannan abin da ƴaƴan suke so ya kauce ma abin da shari'a ta koyar da mu, ya kauce ma koyar musulunci da koyar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To duk lokacin da aka gina ƴaƴa da abin da ya kauce wa shari'a, abu ne wanda yake haramu aka gina ƴaƴa da shi, me kike gani? Annabi sallama me ya ce? Yace naman wuta ita tafi cancanta da ta ci wannan ne, wannan naman da aka gina shi da me, da haramun din. Wannan kuma shine sakamakon da zaka ga koda iyayen sun tafi sun bar duniya, zaka samu me, ƴaƴan ba sa damuwa da yi me, da yi musu addu'a, saboda tun farko sun ɗora yayan akan turba, wani irin turba ta abin da bai dace ba. Sannan shi kuma Allah sai me, sai Sai ya canza tunanin 'ya'yan akan me? Akan tunawa ma da na ina makoman iyayensu yake, tunda yana daga cikin alkhairai da ɗan adam zai bari a duniya 'ya'yaye na gari. To sai ka duba ka ga wani irin so kake ma 'ya'yan nan, wani irin tarbiyya zaka ba su, wanda ko da ka tafi ka bar duniya me za su tuna da kai, ko kuma a'a ka bar wa al'umma mai kyakkyawan abun koyi wanda za su ɗora al'umma akan me? Akan turba ta gari, turba ta gari. Wannan shine ake kira mai asalin soyayyan da ake yi wa su 'ya'ya, ba soyayya ta wanda ta kauce wa shari'a ba. Wannan shine mai mataki na biyu. A yayin da shi ɓangare na uku, masoyin iyaye, akwai ayoyi da dama da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama da suka kwadaitar da mu akan me? Akan soyayyan iyaye da kuma yin biyayya wa iyaye. Kenan ne yana gwada maka cewa kar ka kauce akan abin da shari'a ta ɗora ka gurin soyayyan iyaye, domin me? Ai la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. A duk lokacin da su iyayen nan suka maka me umarni da abin da ya kauce wa shari'a, duk son da kake musu, me Allah subhanahu wataala ya maka umarni da shi? Cewa yayi ba a biyayya ma me duk wani abin halitta matuƙar ya kauce umarnin da ya kauce ma me ma abin da Allah subhanahu wataala ya maka umarni da kai. To kenan me ya maka umarni da ka so iyayenka, ka so iyayen nan wani irin soyayya? Soyayya ta me? Ta wanda Allah subhanahu wataala ya shimfiɗa maka da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo maka da shi, wanda ka bi da shi akan me? Tafarki na gari. Ka bi da shi akan me? Akan hanya na gari, wanda in ka saba musu, saba ma iyaye daidai yake da saba ma me? Umarnin Allah subhanahu wataala. Domin Allah shi ya maka umarni ka yi me? Ka yi musu biyayya, ka kyautata musu, ka ji me tausayin su, ka rangwanta musu a lokacin, musamman ma idan suka yi mene? Idan suka girma. Ba wai an ce sai lokacin da suka girma ne tukunna zaka zo ka yi guda musu me wannan, a'a, tun kana ƙaramin ka ko kuma tun kana duk lokacin da aka ce ka mallaki hankalin kanka, to me ya wajibi ne akan ka yi mene? Biyayya wa iyayenka daidai gwargwado cikin abin da bai kauce wa shari'a ba. Wannan su ne matakai guda uku da muke da su na mene? Na abin da ya shafi kashe-kashe na ɓangare na so da muke da su, ko kuma in ce ire-iren masoya. An fahimta ko? Na'am. So wannan shi ya kawo mu ga shida. Da fatan kin fahimci, a kin ji yanayin yadda muke da Malam Shak Alƙama ya kakkasa mana kashe-kashe na masoya da muke da su, masoyi don Allah, a ko kuma mu ce masoyin Allah da manzo, sannan masoyin masoyin 'ya'ya da kuma masoyi na iyaye. Kuma gwargwadon iya abin da Allah subhanahu wataala ya sa muka fahimta, mun ɗan yi daidai bayani. Allah ya sa mu dace.
Alhamdulillah, masha Allah. Daga bakin Malama Maryam kenan. Yanzu kuma muna so mu ji ƙarin bayani ne, ko kuma in ce faɗaɗawa game da abin da Malama Maryam ta mana magana a kai. Daga baki muna so mu ji ne daga bakin Malama Hauwa'u. Bismillah.
To, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Wa ba'd, assalamu alaikum.
Alaikum.
Alhamdulillah, Malama Maryam ta yi bayani wadihan dangane da abin da ya shafi so. Kamar yadda malaman tarbiyyar ruhi suka yi magana, so ya kasu kashi daban-daban. Amma kasantuwan yanzu a gurguje malama ta riga ta kakkawo su, don yi magana ne a ɗan gurguje sharhin abin da ta ɗan yi magana a kai, duk da dai ta riga ta gani. Na farko, son Allah maɗaukakin sarki. Son Allah wajibi, dole ka so shi, domin shi ya halicce ka, shi ya gama maka gata, shi ke baka lafiya, ke baka abinci, duk abin da zaka shi ya tsara maka ma tun kafin ka zo duniya. Kana ciki ya raine ka tun kana alimin zarri. Ai dole ka so Ubangiji. Son Allah shine na farko. Son Allah shine na farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni ko yuhibbukumullah. In kun kasance kuna son Allah, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce to ku bi ni, ku so ni, to lallai in kuka so ni, to lallai Allah dai so ku. Saboda haka son Annabi sallallahu alaihi wasallam babban ibada ne, kamar yadda malama ta kawo Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, wata rana ya dubi fiskan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ina son ka, ina son ka, ina son ka ya Rasulullah fiye da yadda nake son ƴaƴana. Annabi ya ce, Umar, ƙara dai. Ya ce, ina son ka fiye da yadda nake son mahaifana. Ya ce, ƙara dai. Ya ce, ya Rasulullah, ina son ka fiye da yadda nake son duniya da abin da ke cikinta. Ya ce, ƙara. Ya ce, ya Rasulullah, ina son ka sama da yadda nake son kaina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yanzu imanin ka ya cika.
Cika. Saboda haka ashe soyayya wani abu ne shi ma mai zaman kansa wanda addini ya yi magana a kai, wanda da shi kake samun kyakkyawan kamala na cikan imani. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu so shi, mu yi masa biyayya a dukkan abin da ya umarce mu, shine soyayya, mu so shi. Har Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku so ni, ku so mutanen gidana. Ya ce ku so ni, ku so ahalina. Har Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa Fatima bid'atin minni, Fatima tsoka ce daga gare ni, wanda ya ɓata ran Fatima kamar ya ɓata raina, wanda ya so Fatima ya so ni. Kun gani a cikin ahalinsa ma Annabi ya ce a so su. Saboda haka wani soyayya wani abu ne wanda Allah ta'ala yake halittansa a zukatan mutane, wanda Allah shi ya sani, kamar yadda malamai suke bayani cewa so haka kawai Allah yakan yi, kamar yadda akwai bi'a, akwai jibilla, akwai wani abun da haka kawai yake ga Allah bai haɗa kan son ka da wani ba, haka kawai haka Allah ya yi. Akwai kuma wani wanda zaka ga haka kawai Allah ta'ala ya sa maka sansa. To nan kenan mun san halitta ne wanda Allah ta'ala yakan yi, amma bai sa dan baka son wani fa ka dinga masa rashin adalci ba.
Na'am.
Da abin da yake na gaskiya ka bashi, wannan halitta ne wanda Allah ya bai haɗa jinin ku ya haɗu ba na soyayya. Saboda haka so wani abu ne kamar yadda malama ta faɗa wanda akan so shi ko akan daidai ko akan kuskure. Soyayya kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana soyayya, har ya nuna mana cewa mace ko ya ce a ayan nan da yake cewa ya halicci mata ne domin su zama dai kamar sanyin idanuwa ne ga mazaje, su zama soyayya mawadda.
Sallallahu alaihi wasallam. Lafiya.
Har aka ce soyayya shine sama da hope, mawadda akwai tausayi ciki, akwai rahama ciki. Shi yasa ma malamai suke cewa abu an fi so namiji ya mallaki abubuwa guda biyu. Na farko, ka dinga nuna wa matanka kana tausayinta, sannan na biyu kuma ka nuna mata kana santa. Soyayya babban wani abu ne wanda kan sa ƙauna da zamantakewa ya wanzu tsakaninka da duk wanda Allah ya haɗa su. Kana nuna baka so baka so, to shi yakan haifar da fitina, kuma yawanci fitina yakan taso a sakamakon ƙiyayya ne, bani son wani, bani son wani. Saboda haka so babban al'amari ne wanda Allah ya halicce shi a zukatan ɗan adam, wanda muke da su kashe-kashen su. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa mana soyayya na gaskiya, wanda kuma Allah bai ya haɗa soyayyan ba, Allah ya ba mu ikon yi musu adalci akan wani abin da muka gani wanda bai yi daidai da ra'ayinmu ba, dan ba mu son su ba za mu musu wani mummunan sakamako ba. Allah ta'ala ya taimake mu.
Sannan ƙarin bayani akan maganan ki malama.
Na'am.
Kin ga da kansa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce addibu auladakum hubba nabiyyikum wa hubba ahli baitihi, sannan muqira'atil qur'an.
Sallama. Yawwa, na'am, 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 na'am.
To kin ga wannan ya daɗa akkada mana maganan na sallallahu shi ma wajibi ne.
Haka. Cewa son manzon Allah wajibi ne, haka, tabbas.
Sa'annan wai idan aka ce Allah subhanahu wata'ala, a ce ka so Allah, ba fa da baki kawai ake so ɗan adam ya dinga yanayin furta shi ba.
Haka. Haka yake, haka, haka,
Ta yaya ɗan adam zai so Allah? Shine ka so duk wani abin da Allah subhanahu wataala ya da manzo suka yi umarnin a yi, to ka yi iya ƙoƙarin ka gurin mai daidai gwargwado ka kwatanta shi.
haka. Tabbas, haƙiƙa. Haka. Tabbas, haƙiƙa.
A yayin kuma da suka ce ka bar abu, to ka yi iya ƙoƙarin ka duk sanda kake yin wannan abun, ka yi iya ƙoƙarin ka ka nisance shi.
Haka yake. Ka bar. Shi ne soyayya, haka. Haka yake.
Wannan shine soyayyar Allah subhanahu wataala da kuma soyayyar manzo.
Haka yake. Haka.
Shi yasa ya ce ƴaƴayen ma ka ɗora su akan turba na gari, sannan soyayyen iyayen ma ka ɗora shi akan turba na abin da shari'a ta koyar da mu.
Kan eh, na'am, na'am. Haka, kan turba na gari. Eh, malamai ko in ce akan ce a duniya wanda ya ce maka ka fiye son abu biyu, to gaskiya ya raina maka wayo. Ya ce ka fiye son kuɗi, ya ce ka fiye son 'ya'ya.
Na'am.
Aka ce malaman iya magana suka ce ya raina maka wayo, saboda 'ya'ya kamar yadda kika yi magana dole ne a so su, saboda tsoka ne daga jikinka.
Na'am.
Kuma mu sani cewa 'ya'yan nan fa inda zaka so su, jikinsu jikinka ne. Malaman tarbiyya suka ce idan uwa tana shayar da ɗa, idan ba ruwan nono bata ci wani abin da ya gamsar ba, naman jikinta ake daddagawa ɗan ya sha ya bi jikinsa. Kin ga ɗa ya dawo jikin uwar shi, daman jikinta ne. To kin ga kuwa dole ta so shi.
Na'am.
Saboda haka da kuɗi da ɗa wanda aka ce an fi so, to lallai an raina maka wayo wanda ya ce a ka fi son abu kaza, kai kan son kuɗi wani ko kuma son abu. Saboda haka abun a so su ne, dukkansu abun a so su ne.
Kin san kin san sau da yawa.
Saboda haka eh, saboda haka ƴaƴa a so su, amma kar a wuce yadda malama ta bayani, kar a wuce gona da iri.
Na'am. Na'am.
Dole ne a so ƴaƴa, Allah ta'ala ya baka, ya Tsallake miliyoyi bai baka ba, kai ya baka, kuma da su yi ceto gobe kiyama, ga abin da kake musu duk lada ne, dole ka so 'ya'ya.
Na'am.
Yawwa.
Kuma sau da yawa ma kin san wani kalmomin da mutane suke amfani da shi ba su ɗauka cewa shi kalmomin kuskure ba ne, alhalin kalmomin nan kalmomi kuskure ne. Duk lokacin da ɗan adam zai faɗi magana, ya san ma ɗan uwansa, to ya san wace irin magana ne zai faɗa. Yana da kyau ya tauna maganan kafin ya yi mai ya iya ƙoƙarin fitarwa duk yayin da kake wa mutum, sannan kuma duk yanayin son da kake wa mutum.
Hakika.
Masha Allah.
Ne Allah ya taimake mu. Daman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kufa alaika haza. Ne sahabbai suka ce, ya Rasulullahi inna la'akhuzuna bima natakallamu bihi, ashe za a kama mu da abin da ya ce sakalatka ummuka.
Sallallahu
Wa hal yakubbu an-nas fi nar ala wujuhihim aw qala ala manahirihim illa bi asaidu alsinatihim. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, har ce ma da muke magana da a kama mu da shi? Annabi ya ce, kai tanku. Ya ce, ba ku san duk wanda kuka ga ya shiga wuta sakamakon harce ba ne? Ya ce, ku kiyaye harce wajen magana, ka san abin da za ka yi. Kin ga aiko babban abu ne. Saboda haka lallai mu dinga tauna abin da za mu dinga faɗa.
Lallai wannan ya tunasar da ni wani bawan Allah da ya zo tambayar Manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce, me zan yi? Ya ce mutane su sai Allah ya so ni da kuma mutane su so ni. Mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu dan baki, sai ce masa, ya ce idhab fid duniya. Ya ce duk wani abin da ke kyale-kyalen duniya, ya ce ka nisance shi. Ya ce to yuhibbuka Allah. Ya ce a yayin nan Allah subhanahu wa ta'ala zai so ka. Sannan ya ce wa fi ma inda nas. Sai ce masa bai ka guji duk wani abin da yake hannun mutane. Yawa, kar ka ya zama kana da kaffaf na hannun abin da yake hannun mutane. To ya ce duk lokacin da ka guji abin da ya ce to yake hannun mutane, to ba mutane za su so ka. Ya ce nasiha ne daga gurin Manzo sallallahu alaihi wasallam, bakin da la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Na'am.
Masha Allah.
So babban abu ne wanda aka fi so ma a gwada soyayya tsakanin ma'aurata. Lallai ma'aurata su zama masu ƙaunan junansu, su zama masu gwada soyayya ma junansu, domin har malamai suna cewa in 'ya'ya kyawawa da ake ganin ake haifa ba don komai ba sai soyayya ne da ke tsakanin iyaye. Aka ce in ka ga 'ya'ya kuma wani iri, to duk fa irin magana ne dai na malamai dan dai a gyara soyayya, a gyara mu'amala na mutane. Akan ce an haife su ne ɗaya bayi son ɗaya, sai kaga an haifi 'ya'ya ba masu kyau ba, wai dan dai su jawo hankalin mutane, amma ba nasi ko aya. Amma yana da kyau soyayya, duk gidan da ake soyayya to lallai mu'amala na gidan daban yake. Saboda haka soyayya a dinga nuna shi da ƙauna da tausayawa wa kowa da kowa, lasiyama mata da miji. Allah ta'ala ya taimake mu.
Amin.